Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana. Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin, yadda dubban 'yan Argentina suka yi murnar gagarumar nasarar da ƙasar ta samu bayan lashe gasar Copa America kenan. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da tsokaci kan mukabalar da aka gudanar tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malaman Kano, malamin ya kalubalanci tsarin da aka bi a mukabalar.
Ni ba zan kira ta mukabala ba, domin da farko kan zo dama ba wani tsari da aka bani na yadda za a gudanar, kuma ba a ban damar na in ji tsarin yadda za a tabbata an fitar da shi bisa gamsuwar kowane ɓangare.
To ko me gwamnatin Kanan ke cewa?
Yadda ya nema ya ma adalcin an yi, an kawo shi, shi ya nema, malamai sun haɗu, an tattauna, kowa ya ji abin da ya faru. Yanzu za mu rubuta rahoto zuwa ga mai girma gwamna, mu yi magana da shi, to daga nan kuma a san matakin da za a ɗauka.
Za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da filin cirani a jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Dubban mutane sun bazu a titunan Buenos Aires, babban birnin Argentina, domin murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ta samu na cin wani babban wasa a karon farko cikin shekaru 28. Yadda dubban mutanen suka yi murnar nasarar da Argentina ta samu kenan. Argentina dai ta doke Brazil har gida da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe na gasar Copa America da aka buga a filin wasa na Maracana da ke Rio de Janeiro. Dan wasa Angel Di Maria da ke bugawa ƙungiyar PSG wasa ne ya zura ƙwallo ɗayan da Argentina ta samu kafin a kai ga zuwa hutun rabin lokaci. Wannan ne karon farko da tauraron ɗan wasan Argentina Lionel Messi ya lashe wata babbar gasa tare da tawagar kungiyarsa. Gwamnatin Venezuela ta ce kimanin masu aikata laifi 22 da sojoji huɗu ne aka halaka cikin kwanaki biyun da aka shafe ana rikici a Caracas, babban birnin ƙasar. Mutane da dama sun samu rauni a samaman da ya girgiza mazauna wajen. Mahukuntan ƙasar sun ce sun kai samaman ne kan ƙungiyar aikata miyagun laifuka ta Koki, wadda ke da iko da ɗaya daga cikin garuruwan birnin.
What the government is saying here is that they are trying to curb power of the gangs and the gangs are trying
Wakilin BBC ya ce abin da gwamnatin ke cewa a nan shine tana ƙoƙarin rage ƙarfin masu aikata miyagun laifukan yayin da suke ƙoƙarin yaɗuwa. 'Yan sandan dai sun bi gida-gida suna bincike tare da ƙwace tarin makamai. Matar marigayi shugaba Jovenel Moise na Haiti ta zargi makiyansa a siyasa da amfani da sojin haya wajen halaka shi domin a daƙile duk wani yunkurin sa na yin garan bawul a kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma inganta rayuwar jama'a. Cikin wani saƙon murya da aka wallafa a Twitter, matar marigayin ta yi kira ga al'ummar ƙasar ta Haiti da su ci gaba da gwagwarmaya, inda ta yi alkawarin mara musu baya. Ita ma Martine Moise ta jikkata lokacin da 'yan bindigar suka yi dirar mikiya a fadar shugaban kasa da sanyin safiyar Laraba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu nazari a Belgium sun ce wata tsohuwa 'yar shekara 90 da ta mutu cikin watan Maris bayan kamuwa da cutar corona ta kamu ne da wasu nau'ukan cutar biyu na a lokaci ɗaya. Matar, wadda ba a yi wa rigakafin cutar ba, ta kamu da nau'in corona alpha da beta waɗanda tun farko aka gano a Birtaniya da Afirka ta Kudu. Likitoci sun yi tunanin ta samu cutar ne daga wasu mutum biyu. Ba su kuma san ko kamuwa da nau'ukan cutar ta corona ne ya ta'azzara rashin lafiyar ta ba ko kuma ya janyo mutuwar ta ba. Babu wani bincike da aka wallafa kan lamarin a mujallu na kimiyya kawo yanzu. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya lashe zaɓe da gagarumin rinjaye a majalisa domin ci gaba da mulkin ƙasar tsawon ƙarin shekaru 5. Mr. Abiy ya ce zaɓe ne mai cike da tarihi. Jam'iyyarsa ta Prosperity ta lashe sama da kujeru 400 cikin 425 da aka sanar da sakamakonsu. Ba a yi zaɓe a yankin Oromiya da Tigray ba, da ya shafe wata 8 ana gwabza rikici a cikinsa. Manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar biyu sun ƙauracewa zaɓen saboda zarge-zargen cin zarafi da kuma kame. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Matar marigayi shugaban Haiti da aka harbe, Jovenel Moise, ta wallafa wani saƙon murya a shafin Twitter tana shaida cewa an kashe shugaban kafin ya kai ga furta komai. Martine Moise ita ma an jikkata Da gaggauta kai ta asibiti a Miami bayan harin. Gwamnati ta ce sojin haya 28 aka ɗauko domin aikata kisan, kuma akasari an kashe ko cafke su. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Martine Moise ta ce an shammace su ita da mijinta lokacin da 'yan bindiga suka shiga fadar shugaban ƙasar da safiyar Laraba da buɗe musu wuta. Ta ce an kashe shugaba Moise saboda yana son kawo sauyi a kundin tsarin mulki domin inganta rayuwar marasa hali. Sai dai sauyin da marigayin ke son kawowa ya haifar da cece kuce.
Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m.
Ta ce kafin kiftawar ido sojin haya sun shigar min gida da katse mijina da harsashai. Na jima da sanin cewa tun da Jovenel ya shiga siyasa ba nawa ba ne ni kadai, kuma kisan da aka yi masa ya cika idanuna da na yarana da kwalla, haka zalika idanunku na sani. Ban san abin da zan kira wannan yanayi ba. Wanda suka aikata kisan sun aikata ƙarshen rashin imani kan shugaba irin Jovenel Moise ba tare da bashi ko damar furta kalma guda ba. Mun san mutane da shugaban yake yaƙa. Sun aiko 'yan bindiga su kashe shi a gidansa yana cikin iyalansa saboda yana sauya ƙasar da samar da abubuwan more rayuwa.
Kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a.
A farkon wannan shekara, dubban mutane suka fantsama kan titunan Haiti suna zargin Mr. Moise da sake sabunta kundin tsari saboda ya samu damar sake tsayawa takara a zaɓen da ke tafiye ƙarshen shekara, wanda a yanzu bisa dokokin kundin da ake amfani da su ba zai samu wannan damar ba.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. To idan muka je Najeriya, iyayen ɗaliban da aka sace a makarantar garin Yawuri da ke jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin Najeriya sun koka game da tashin hankalin da suka tsinci kansu tun bayan sace 'ya'yan nasu. A cewar su, masu garkuwar na turo musu hotunan bidiyo da ke nuna an aurar da 'ya'yansu mata, kuma lokaci zuwa lokaci sukan kira su domin su yi magana da yaransu. Kusan mako 2 kenan da aka yi garkuwa da ɗaliban a lokacin da suke makaranta. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin iyayen ya yi wa Abdu Halilu.
Labarin da muke samu dan muka kira lamba wayannan da suka kwashi yaranmu, wani lokaci idan ka kira farin ƙarfe 5 na marance kana samun su. Babu labarin da suke gaya muna sai dai suke muna ɗiyanmu suna nan lafiya lau, babu da ya same su. In muka nemi menene to fansan da za mu ba su wa kuma na ɗiyanmu, sai su ce gaskiya ba su da magana da mun, son suka yi su magana da gwamnatin tarayya. Wani lokaci sukan je da yaro inda ada sabis, idan kai sa'a an je da yaron ka yana da lamban ka sai a yi magana. Amma ni tun sanda aka kwashe yaran ba taɓa zuwa da yaro na inda ake magana ba ko so guda.
Daga cikinku akwai wa'anda aka ba su yaran su suka yi magana da su ta waya?
Ko wayanda ke samun sa'a aka yi hira da yaran, amma da ni da makwabcina da wayanda muke kusa gaskiya ba mu samu wannan ba. Amma mu ma mun yi magana da su ɗin, amma sai su ce yaran mu ba sa kusa da su. Wanda yaronsa ya haddace lamban ubansa ko na uwarsa, inda suke zuwa su yi magana ɗin ba gaba ɗaya suke zuwa wurin ba, ɗaiɗai ko ake zuwa da su wurin. Duk wanda aka je da shi in yana da lamban uba ko uwa a ka sai ya sa sai ya kira iyayensa.
Tun wannan lokaci zuwa yanzu kamar yaro nawa da aka kira uban shi suka yi magana da shi daga cikin yaran?
Wanda na sani insha Allahu za su kai 10.
Tun wannan lokaci akwai kamar wani kwamiti na uwayen yaran da aka yi garkuwa da su da ya ga gwamnatin jiha ya shaida mata?
Gaba ɗaya an yi taro aka je birnin Kebbi wurin gwamna. Gwamna ya nuna damuwarsa kuma ya ce insha Allahu za a ɗauki mataki a kai. Yau wajen sati 2 kenan. Amma daga sannan mu ba koma jin komai ba.
Sallah tana tunkarawa, yaran ku ba su ga hannun ku, ku yaya kuke ji?
Tashi hankalin da muka samu, gidan kowa ana murna, gidajenmu ga hina muna cikin damuwa da bakin ciki. Kuma abubuwan na tashi hankali sai su sako bidiyo cewa an aurar da wasu daga cikin ɗiyanmu wanda ke tare da su. Duk aka sako ire-iren wannan abubuwa yana bukanta mana rai. Shine muke neman Allah ta'ala ya taimake mu kuma gwamnati ta dube mu a yi muna hanyar da yaran mu za su dawo cikin gidajenmu.
Ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban da aka sace a makarantar garin Yawuri a jihar Kebbi da ke Najeriya. To har yanzu muna Najeriyar, inda jama'a a Kano ke ci gaba da tsokaci dangane da muƙabala da aka gudanar tsakanin Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara da kuma malaman jihar. Bayan kammala muƙabalar a jiya Asabar, Malam Abdul Jabbar ya zargi gwamnatin Kano da rashin sanar da shi ainihin yadda muƙabalar za ta kasance. Farfesa Shehu Salisu na Jami'ar Bayero shine dai yayi alƙalancin muƙabalar da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin kwamishinan addini Muhammad Taha Adam Baba Impossible. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ga waɗannan ƙa'idoji. Na farko, manufar wannan zama, wannan munazara ko muhawara da za a yi, ita ce a tabbatar da wato gaskiya da inganci haƙiƙan.
Farfesa Shehu Salisu kenan, alƙalin muƙabalar da aka gudanar tsakanin Malam Abdul Nasiru Kabara da masu malamai guda huɗu daga Izala, Tijjaniya, Kadiriya da kuma Salafiya da aka gudana ɗakin taro na hukumar shari'a a Kano ke zayyano ƙa'idojin muƙabalar. An fara muƙabalar ne da misalin ƙarfe 10 na safiyar ɗin Asabar, inda aka jibge jami'an tsaro a ɗaukacin hanyoyin da za su kai ka hukumar shari'a ta Kano. Malaman da suka yi muƙabala da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara sun hada da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo daga ɓangaren Salafiya, da Malam Abubakar Maɗatai daga Tijjaniya, da Malam Mas'ud Mas'ud daga Kadiriya, da kuma Malam Bashir Kabir daga ƙungiyar Izala. A yayin muƙabalar da yi, malaman huɗu sun yi wa Abdul Jabbar Nasir Kabara tambayoyi daban-daban kan wasu daga cikin kalamai da ya amfani da su a wasu daga cikin karatuttukansa da suke zargin sa da ya yi ɓatanci ga mutuntaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
An canja su gaba ɗaya, na zo na da sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi, yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan. Gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan.
Sai dai a yayin mukabalar, dukkan tambayoyin da malaman suka yi wa Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara kan zarginsa da fassara wasu hadisai da ke cikin littafin Sahih Bukhari da kuma wasu daga cikin manyan littattafan hadisai da yake da'awar cewa a nan ne ya gano hadisin. Sai dai Malam Abdul Jabbar ya yi korafin cewar ba ba shi isasshen lokacin da ya kamata ba, ya yi tsammanin cewa wa'azuzzukansa da aka kai wa gwamna da kuma sarkin Kano, amma da ya zo sai ya ga saɓanin haka. Sakamakon wannan yawan korafi da Malam Abdul Jabbar Nasir Kabaran yake yi ya sa kwamishinan addinai a Kano, Muhammad Taha Adam Baba Impossible, ya umarci da saka korafin da malaman na Kano suka kai wa gwamnati. Da yake bayyana a BBC ra'ayinsa dangane da yadda muƙabalar ta kasance, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya ce ko kaɗan bai gamsu da muƙabalar da aka yi ba tsakaninsa da malaman na Kano, saboda ba a sanar da shi tsarin yadda muƙabalar za ta kasance ba.
Ni ba zan kira ta muƙabala ba, domin da farko kan zo dama ba wani tsari da aka bani na yadda za a gudanar, kuma ba a ban damar na in ji tsarin yadda za a tabbata an fitar da shi bisa gamsuwar kowane ɓangare. Kin saboda girmansa, to kamata ya a ɗauki topic ɗaya bayan ɗaya. Gaskiya tsarin da aka yi tun da dai dama ba wani abu na tattauna da aka yi wajen gudanar da tsarin.
A cewar gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan addinai a Kano, Muhammad Taha Adam Baba Impossible, zargin da Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ke yi ba su da tushe, saboda iya adalcin da za a yi masa a yayin wannan mukabala an yi masa.
Dama shi Malam Abdul Jabbar shi ya nemi a yi wannan taro. Yadda ya nema a yi adalcin an yi, an kawo shi, shi ya nema, malamai sun haɗu, an tattauna, kowa ya ji abin da ya faru. Yanzu mu rubuta rahoto zuwa ga mai girma gwamna, mu yi magana da shi, to daga nan kuma a san matakin da za a ɗauka.
Malam Bashir Kabir na ɗaya daga cikin malaman da suka yi muƙabala da Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, ya ce sun gamsu da yadda muƙabalar ta kasance.
Wannan zancen na rashin adalci zance ne wanda kusan ba shi da makama, duba da yanayin yadda aka yi abin a buɗe, wanda an sanar masa, an tura masa clips, komai a tsare yake, kamar yadda kowa ya ga littattafansa ya sanya alama ya wawware su daki-daki, haka mu ma muka yi. An tattauna wannan bisa tsari, sannan kuma kowa an bashi haƙƙin da ya kamata a ce an bashi.
A yanzu dai abin jira a gani shine matakin da gwamnatin Kano za ta ɗauka bayan kwamishinan harkokin addinai ya miƙa gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje sakamakon muƙabalar da aka gudanar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To kuna iya zuwa shafinmu na intanet domin samun ƙarin bayanai kan wannan muƙabala. Za kuma ku iya karanta yadda masu garkuwa suka aurar da ɗalibai mata da suka sace a Kebbi. To yau ce ranar al'umma ta duniya.
Dama yanzu duk magana da ake yi, duk da yake wato taken ya fi magana akan mata, to amma mun riga mun sani cewa duk wani abu da mace za ta yi ko kuma yarinya za ta yi, to akwai namiji a gefenta wanda shi ma yana da cewa a kai. Kuma a lokuta da yawa namijin nan shi ne ma zai faɗi abin da yake so kuma hakan za a yi. Ya kamata a sanar da jama'a su sani cewa kowane ɗan adam, mata ne da maza ne na wannan ƙasa misali, duk abin da suka yi na zaɓi to yana haifar da dangantaka a kan ƙasar gabaki ɗaya, da irin jin daɗin da mutanen ƙasar nan za su yi ko kuma irin wahalhalun da mutanen ƙasar nan za su shiga.
To sai ku tare mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani kan wannan rana. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana.
Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina ta kawo ƙarshen kusan shekara 30 da ta kwashe rabanta da lashe gasar Copa America bayan doke Brazil da ci ɗaya mai ban haushi. To idan muka leƙa jamhuriyar Nijar, a yau ne ake ƙaddamar da rigakafin cutar polio a ƙasar. Shirin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin kiwon lafiya a makwabciyar ƙasar wato Najeriya suka sanar da cewa an samu ɓullar cutar ta polio a cikin wasu daga jihohin ƙasar da suka hada da Kebbi da Sokoto da ke da iyaka da Nijar ɗin. Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara shine ministan kiwon lafiya a jamhuriyar ta Nijar, kuma a cikin tattaunawarsu da Abdu Halilu ya shaida masa irin matakin da suke ɗauka game da cutar ta polio har ma da ta corona, sai dai ya fara da sanar da irin illar da poliyon ke yi ga yara.
Ciwon polio ko shan inna ciwo ne mai haddasa nakasa. Don haka nan ne gwamnatocinmu daban-daban yankin Afirka duka dai da kingin ƙasashe ake tsaye ana fama da yaƙi da wannan ciwo. In ya shiga yaro baya da magani, sai ya gurguntar da yaron. Nan Niger ban ce ma kwata-kwata mun kare da wannan ciwo ba, amma kamar yau wajen ya da shekara 4 wannan ciwon dai na polio ba mu same shi ba.
Wane matakai ka ɗauka ganin an ɗauki wannan tsawon lokaci babu wannan ƙwayoyin cuta ta polio a Nijar, duk da ganin cewa a makwabciyar ƙasa kamar Najeriya an sake samun wasu jihohi da wannan ƙwayoyin cuta suka ɓulla?
Saboda duk shekara sai mun yi kama aji ɗaya, biyu zuwa uku na shaushawa wanda ake ma yara wanda ake gani suna iya kamuwa da wannan ciwon. Saboda mi kuma ya kamata a ci gaba da wannan shaushawa? Saboda ka faɗi makwabtanmu waɗanda adda iyaka da mu akwai wannan ciwon. Don haka nan ne kake ganin kowanne watan mun yi tsari na yin wannan shaushawa, saboda in ba a yi ba takan yi wa wani ya shigo cikin ƙasar, takan yi wa ɗauke da wannan ƙwayoyin ya gamu da wasu yara waɗanda ba a taɓa musu wannan shaushawa ba, kaga yana iya samu wannan ciwo, balle yanzu da an ka buɗe iyaka.
Zuwa yanzu a Nijar wani irin mataki kuka ɗauka na kandagarki ganin nan kulkusa akwai jihohi da ke iyaka da Nijar daga ɓangaren Najeriya da aka gano ƙwayoyin wannan cuta ta polio?
Kullum muna waye mutane kan likitocinmu duk sun samu horaswa duka faɗin ƙasa, kuma duka faɗin ƙasar ga babu wata likita wadda ake ce masu AC wadda babu wannan shaushawa ta yaƙi da polio. Shaushawa da muke yi ko da yaushe da ake ce ma fever systematic, lokaci zuwa lokaci muna tsara campaign de masse don a samu yara wanda ba a yi ma ba a yi musu, a ƙara ƙarfafa garkuwarsu.
Bayan polio a Najeriya an samu wannan ƙwayar cuta ta corona samfurin Delta ta ƙasa India. A hali yanzu wani matakai kuka ɗauka a Nijar domin kare al'umma?
Nan dai Nijar, ga ranar gad nake maka wagga magana har yanzu ba mu samu wannan launi ba na corona delta, kuma muna nan muna ɗaukan matakai. Mataki na farko, muna ta jan hankalin mutane 'yan ƙasa da waɗanda ke shigowa cikin ƙasan nan su je su yi wannan shaushawa, ba biya ake ba, kyauta ake wannan. Ƙasar ga jihar ga takwas babu inda mu kai wannan sinadarin shaushawa ba saboda a kare mutane. Yau in ka diba ƙasashe waɗanda adda kamar hali sun shiga cikin kakaniki yi game da wannan ciwon. To don haka ƙasashen mu da adda ƙaramin kari ya zame muna wajibi mu yi tsaye mu ja hankalin mutane su yi wannan shaushawa.
Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, ministan kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar.